Ki yi dukkanin tambayoyin da suka kamata kafin ki na'am da auren wani. Yar uwa, idan baki tambayoyin nan ba, za ki samu matsala a nan gaba. Bari in gaya miki, namiji zai tambaye ki dukkan abubuwan da yake buƙata kafin ya aure ki ya sani game da ke, saboda shi namiji ya san abin da yake so, kuma yana son ya samar ma rayuwarsa abokiyar tafiya ce ta har abada. Don haka idan namiji ya zo yana son ki, 'yan mata, ki tambaye shi komai. Ki sani cewa idan zaki auri namiji, zaki auri dukkan abin da ke tattare da shi, da 'yan uwansa, da iyalansa, da danginsa, da arzikinsa, da talaucinsa, da lafiyarsa, uwa uba da addininsa. Ki tambaye shi, shin aƙidar ku ta zo ɗaya? Ki tambaye shi game da abin da ke bata masa rai. Ki tambaye shi idan ya yi fushi, ta yaya yake iya sakowa? Mutum ne mai son a bashi space, a matsa, a bashi wuri, ko mutum ne da yake son a lallashe shi, a bashi bambaki? A arewacin Najeriya waɗannan tambayoyi ne da ba mu cika mayar da hankali wajen yin su ba, kuma suna da mahimmanci. To idan har muna so mu datse, mu kawo ƙarshen yawan mace-macen aure a arewacin Najeriya, shin me yasa ba za mu yi waɗannan tambayoyin ba? Gyara kayanka bai taɓa zama sauke maraba ba. Kamar kullum, ni ce taku Fauza a cikin wannan majalisi nawa mai albarka.